Tana yi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. A yau Alhamis 15 ga watan Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 2025 miladiya. A wannan darasi namu na 178 a cikin wannan littafi namu na Sharhu Usul Thalatha, wanda Muhammad bin Abdul Wahab ya wallafa littafinsa na Al-Usul Thalatha, Muhammad Al-Hassan Al-Misri ya mishi sharhi, muke bin sharhinsa a wannan masallaci namu na tina da Sheikh Jibril Umar Jibril rahimahullah, wanda aka fi sani da masallacin Triumph. Idan ban manta ba, muna cikin har yanzu alfaslu thalis na wannan al'usul thalis ɗin, asali na uku daga cikin asalai na usul thalatha da malam ya kawo su, shine ma'arifati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sanin manzanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ban manta ba, yau za mu tashi a cikin shafi na 504, inda malam ya ce fatasawwaru ma za fu'ila bis sahaba. Don haka mu yi tunanin cewar me aka aikata dangane da sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma za fu'ila bi Bilal, me aka aikata wa Sayyidina Bilal na wahalhalu, wa Ammar wa ummuhu Sumayya, da kuma Ammar da mahaifiyarsa Sumayya. Wa ma za fu'ila bi kulli man amana billahi wa amana bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Me aka aikatawa duk wanda ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce fu'ila bihim ma la yahtamilu al-aqal, an yi musu abin da hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Wala yatasawwaruhu khiyalu, ko mutum ba zai iya khayyalawa ba, ba zai iya tinatantawa ba, ko ya kwatanta ko ya hararo. Walaula annana ala yaqinin mutlaqin bil adillati sahihati thabita, ba dan muna da yaƙini ba tabbatacce sakakke akan dalilai ingantattu tabbatattu, anna hadha qad waqa'a bil fi'li li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Cewa hakan da gaske ya faru ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma tasawwarnahu. Yace yayi rantsuwa da Allah, ya ce na rantse da Allah da ba za mu iya tunanin hakan zai faru ba. Wala takhayyalnahu, kai ba za mu iya tunanin ma cewa za a yi wa waɗanda suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam irin abin da aka yi musu na azabtarwa da walhalhalu kala-kala. Laqad thabbatahumullahu tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da su duk da haka. Wa mala Allahu qulubahum imana, ya cika imani a cikin zuciyarsu, wa yaqinan da yaqini, wa thabatan da tabbata, wa sabran da haƙuri. Wa duribu arwa al-amthilati fi sabri, sun buga mana mafi kyawun misali na haƙuri alal adha akan cutarwa, wal bala da bala'i, li nusrati dini rabbil ardi was sama, domin taimakon addinin ubangijin ƙasa da sama. Domin duk wanda ya karanta, malam yana so ya nuna mana cewa abin da aka yi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman marasa galihunsu a garin Makka, lokacin da suka bayyana sun yi imani da Allah, wahalhalun da aka yi musu da cutarwar da aka yi musu, hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Har ma yake gani ba don wai dalilai ingantattu tabbatattu da suka zo da labarin an yi irin waɗannan ababen, da ba za mu taɓa tunani ba ko mu gaskata an yi, domin hankali ba zai iya ɗauka ba. Ka ji an ce ma an ɗaure mutum mace, an mata tsirara, an sa mashi a cikin wuta ana sokawa a farjinta, kai wannan tunani ma ba zai iya ɗauka ba. In ka sawwara ma yanda ake yi sai ka ji wani yar a cikin jikinka. To haka aka yi wa Zinnira, ɗaya daga cikin bayin Abu Jahal. In ka duba irin abubuwan da aka yi, hankalinka zai tashi. Ka duba wanda ake ɗaurewa a gasa su a ranar Makka, ka je Makka ka gani. Duk in ka ji ana rana ba ka je ka ga ta Makka ba, domin kwalta ma a yanzu ta farfasa take, in ka taka inda ka san ka taka katifa. Yanzu haka in ka je Makka, in ana ƙwalla rana, idan ka taka kwaltar za ka ga yadda ka san kana taka katifa tana lotsewa kamar ruwa saboda tsababin rana. Da muka dawo ranar sallah, bayan mun fito mun zo mun yi sa'ayi, mun yi ɗawafi, wasu mutane suna bi na, muka yi sa'ayi tare da su. Ɗaya a wajen sa'ayi takalminsa ya tsinke, muna cikin harami, na biyo da su za mu fita. Muna zuwa za mu fita da harami, na ce ka nemo takalmi fa duk inda yake. Ya ce a'a, bari mu haura nan gun da mun je Bin Ladin sai in saya. Na kalle shi na ce to za ka iya zuwa nan gun? Ya ce zai iya. Na ce ni na san dai ba za ka iya ba, amma zo mu je ka jaraba, don duk abin da na faɗa ma. Muna fitowa sai ga mutum yana disko shi ɗaya da tsalle, ya ɗage ƙafarsa ya zauna, nan ma ɗuwawunsa ya soyu domin ihrami ne, ya ƙara tsalle. Dole sai da na ruga da gudu muka je wata inuwa, sannan na ba da takalmi na, na ce wani mai takalmi ya rugo ya bashi, yana wannan break dance ɗin akan titi. Sannan aka zo aka kawo mishi ya sa, sannan ya taho. To irin wannan ranar fa ita ce za a kwantar da mutum a kan yashi ya ɗau rana, kuma a ɗora fale-falen dutse a kansa a danne shi ya rinƙa soyuwa ta sama ta ƙasa. To shi yasa malam ya ce irin waɗannan nau'ika na cutarwa da aka yi wa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Amma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da su akan imani, suka jure, suka shanye duk abin da aka yi musu na jarraba, suka ci wannan jarrabawa. Malam ya ce rawa Ibn Majah fi Sunan, Ibn Majah a cikin sunan nashi ya ruwaito hadisi, wa Ahmad fil Musnad, da Imamu Ahmad a cikin Musnad, bi sanadin hasanin min hadisi Ibn Mas'ud qal, da sanadi wanda yake ingantacce daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Qala, ya ce kana awwala man azhara islamahu sab'atun, Ya ce farko waɗanda suka bayyanar da musuluncinsu a duniya gabaki ɗaya mutum bakwai ne. Su ne waɗanda suka zo suka yi shelar su musulmi ne a duniya. A lokacin babu wani musulmi a duk faɗin duniya su bakwai, sai bakwai ɗin. Abdullahi bin Mas'ud ya ce su kaɗai ne musulmi a doron duniya, su bakwai. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaba, jagora, jagaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine musulmin farko, muminin farko, domin shi aka yi wa wa'ayi, shi ya zo zai shi kaɗai a lokacin, shi kaɗai ne musulmi. Abu na biyu wanda suke musulmi a lokacin, Abubakar, Sayyidina Abubakar, domin da ya zo wanda ya fara tarayewa bayani bayan ya fito daga gida shine Abubakar Siddiq. Kuma Abubakar Siddiq ya karɓi imaninsa kuma ya bayyana a garin Makka ya zama musulmi fa. Wa Ammar, da Ammar bin Yasir, wa ummuhu Sumayya, da mahaifiyarsa Sumayya, wa Suhaib, da Suhaib ibn Sinan Rumi, Suhaib Rumi, wa Bilal ibn Rabah al-Habashi al-Mu'azzin, da Bilal, wa Miqdad bin Amr bin al-Aswad. To waɗannan su kaɗai ne musulmi. Waɗannan bakwai ɗin su ne a lokacin musulmi waɗanda suka bayyana garin Makka suka san musulmi. Wani zai ce Khadija, ana na Khadija musulma ce, amma ba ta cikin wanda za su fito waje su bayyana a azabtar da su. Don haka domin a nan ana faɗa ma waɗanda suka fito waje a garin Makka, za a iya nuna su a ce waɗannan musulmi ne, kuma har a kai musu farmaki, har a yi musu ta'addanci. Su bakwai ɗin nan, Malam ya ce fa amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud ya ce amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mana'ahu Allahu bi ammihi Abi Talib. Allah madaukakin sarki ya kare shi, ya tsare shi da baffansa Abu Talib, ya zama sababi da Allah madaukakin sarki ya tsare shi. Wa amma Abu Bakrin, amma sayyidina Abu Bakar, famana'ahu minhu qaumihi, mutanensa suka hana. Kaga shi manzo sallallahu alaihi wasallam ko ya san dan asali ne, ga amminsa Abu Talib, ga kuma Banu Hashim suna tsaye a kansa. Da haka duk cutarwar da aka yi bata kai cutarwa mai ƙarfi irin waɗanda ba su da galihu ba, domin shi ana tsoron kashe shi, kuma ana tsoron taɓa shi taɓawar da za ta kai ‘yan uwansa su ce ba su yarda ba. Wato akwai waɗanda ake kallo a ɗaga mishi ƙafa. Shi kuma Abubakar, shi ma mutanensa Banu Taim ibn Murra, waɗanda ƙabilarsa mutum ne wanda yake mai daraja, mai girma, mai arziki, ana gani yana daga cikin ginshiƙai a cikin ƙabilu, a cikin ƙabilar tansa. To don haka wannan tunda ginshiƙi ne mai zaman kansa, ba za ta kai a taɓa shi ba. Malam ya ce wa amma sa'iruhum, amma sauran, fa akhadhahumul mushrikuna, mushrikai suka kama su, wa albasuhum adra alhadidi, suka sanya musu riguna na ƙarfe, domin adra jam'u ne na dir, ƙarfe ne ake samu irin ƙarfe sai a tsaga wuya a cikin shi, sai a fitar da hannaye, sai a sanya wa mutum don a azabtar da shi, don a cutar da shi. Wa saharuhum fi shamsi, bayan sun sa musu wannan ƙarfen rigar ƙarfe, sannan kuma suka shimfiɗar da su a ƙasa, suna gaza su, suna gasa su. Fama minhum min ahadin illa wa qad watahum ala ma aradu. Waɗannan gabaki ɗaya sauran hasar da suka ambata suka ba su abin da suke nufi, wato da musiba ya musiba, su Suhaibur Rum, su Ammar, su Ummu, mahaifiyarsa Sumayya, Hasar da suka sallama suka ce sun ma fita daga musulunci a ƙarƙashin tuqiyya, taqiyya wadda take ingantacciya. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda Allah madaukakin sarki ya saukar da aya akan taqiyyarsu da suka yi na cewa suka bayyana su ba musulmi ba ne ba, saboda azaba ta yi azaba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wucewa ma ga ana azabtar da Ammar da mahaifiyarsa da Yasir, ya ce ku yi haƙuri iyalan gidan Yasir, Allah madaukakin sarki ya yi muku alƙawari da aljanna. Illa Bilalan, ya ce sai sayyidina Bilal, fa innahu qad ahanat alaihi nafsuhu fillah. Shi Bilal ransa ya yi mar kaɗan, ko kuma ya wofantar da ransa, bai ɗauke shi akan komai ba, akan abin da yake kira, akan abin da ya imani da shi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shine hanat alaihi nafsuhu fillah, bai ɗauki ransa da wani tsada ba, ya yarda duk musibar da za a mushi da duk bala'in da za a mushi, ko zai kai da tafiyar da ransa, yana ganin ransa bai kai ba ya kafircewa Allah. Don haka ya tsaya akan imaninsa. Wa hana ala qaumihi, sannan kuma mutanensa gabaki ɗaya su ma ba wanda zai iya, ba ya da dangi da mutanensa waɗanda bawa ne shi, waɗanda yake wa bauta, ya yi kaɗan, ya yi ƙaranci, bai isa ba su fito domin su kare shi, shi ba wani ba ne a cikinsu. Shi ne wahana ala qaumihi. Mutanensa suna ganin domin bawansu ne, don haka don ana dukansa ko ana ma wani abu ba za su ɗauka ba an taɓa ɗaya daga cikin da za su iya fitowa su yaƙi ko su iya tare mushi, bai kai wannan girman ba a idan daninsu wanda suke ganin za su iya kare shi. To don haka wannan yake bayuwa kenan bai da kowa, shi ya kamata ya kare kansa, ya yi kalma ta cewa to shi ma yanzu bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai yi imani ba, ya yarda lalata da Uzza. To kuma shi kuma ya ga cewa bai kamata yi hakan ba, kuma wanda za su kare shi, su kuma a wajensu bai kai su kare shi ba, har su yi fito na fito da wata ƙabila a kan shi ba. Fa akhazuhu, suka kama shi. Fa aqawhu alwildan, suka ba yara ƙanana. Fa ja'alu yatufuna bihi fi shi'abi Makka, yara suke yawo da shi a kwararo kwararo tsakanin dutse da dutse na garin Makka, azaza ta Makka suke yawo da shi, ana azabtar da shi, ana mai ihu, ana gasa shi a rana. Wa huwa yaqulu ahadun ahad, kawai abin da Bilal yake cewa Ubangiji na shi ɗaya ne, abun bauta na shi ɗaya ne, Allah na ɗaya ne. Wato yana faɗa cewa babu wata maganar Lata, babu magana Uzza, babu magana Manata, babu wani magana duk wannan gumaka. Ubangiji na ɗaya ne shine Allah, abun bauta na ɗaya ne shine Allah. Abin da yake faɗa kenan. Qala Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathir a cikin tafsirin yake faɗa cikin suratul Nahl yake cewa kana Bilal radiyallahu anhu ya aba alaihim zalika. Bilal ya kasance yana ƙin ya bayyana kafirci. Wa hum yaf'aluna bihi al-afa'il, suna aikata duk abin da suke aikata da shi na duka da zagi da wulakanci da gasawa a rana. Hatta innahum la yad'una as-sakhrata al-azima ala sadrihi fi shiddati al-harr, har ya kasance suna kwantar da shi a tsananin zafin rana, su tuɓe shi, su sanya fale-falen dutse su ɗora akan ƙirjinsa mai girma yadda ba zai iya tashi ba. Wa ya'murunahu an yushraka billahi, su umarce shi cewa ya shirka da Allah, fa ya aba alaihim, amma ya ƙi. Wa huwa yaqul, yana cewa ahadun ahad, Allah shine kadai abun bauta, Allah shine kadai Allah, babu abun bauta koma baya shi. To wannan irin nau'ika malam wanda ya kawo mana a taƙaice kenan, wanda aka cutar da su cuta kala kala. Fa wajadat quraishun anna al-unfa wash-shidda wal-qaswa Lam yuqif tayyaru da'awa ila Allah tabaraka wa ta'ala. To sai Quraysha suka fahimci ba tsanani da zafi da tsanantawa da tirsasawa wannan ba zai tsayar da waɗanda suka yi wannan abin na musulunci, mamayar musulunci da yake shiga addini da ake da wannan tsananin ba zai iya tsayar da shi ba. Gashi ana azabtar da mutane, ana duk abubuwan da ya kamata a yi musu na wanda za a ladabtar da su don wani ma ya gani kai ya shiga, amma kuma ƙara shiga musulunci kullum sai an samu sabon musulunta. Abin yana daɗa rayuwa, domin ai Qurayshawa ba waɗannan wanda suke azabtawa ba su suke ji ba, suna azabtar da su ne ba wai don su kawai da manufar su su bar musulunci ba, a'a wani ma ya gani kai ya yi sha'awar shiga musulunci, tunda ka ga abin da ake wa wanda suka shiga. To amma wannan azabar da wannan musifar da wannan tsananin bai hana ba musulunci ya rinka ci gaba, da'awa ta rinka tafiya ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma daman haka gaskiya take, haka da'awa take, ba abin da yake tsayar da ita, tsanani da zafi da tirsasawa da duk abin da za a yi, wannan bai tsayar da addini. Walam yahul baina rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa baina da'awati ila Allah, ko ba abin da ya iya tsayawa ya karkatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tsakaninsa da kira zuwa ga Allah. Manzon Allah shi ma bai tsaya ba duk irin abin da suke. Fafakkaru fi uslubin akhar, to sai suka yi tunanin wani salon kuma, to ya kamata mu bu kuma wani salo, wataƙila wannan salon za mu iya cimma burinsa. Kamar yau haka ake, duk salo za ake bin mutum salo na kashi-kashi. To su ma dole suka canza salo. Innahu uslubul ighra, to yanzu bari su bi salon rudarwa, wastimalati bi ardi dunya za'il, da kuma nemo jawo ra'ayi da karkatar da ra'ayi da kuɗi da abubuwan duniya wanda yake gushewa. To wannan daman ita ce babban musiba kuma ta duniya. Na farko a ruɗi mutum da mata, a ruɗi mutum da mulki, za a bashi mulki, a ruɗi mutum da kuɗi, a ruɗi duk irin waɗannan ababen. To kuma sai suka bi wannan usulubin. Qala al-imam al-alim allama Abd bin Humayd fi musnadihi, al-imam qala al-hafiz ibn Kathir fi tafsirihi, Hafiz ibn Kathir ya faɗa a tafsirinsa, qala al-imam al-allam Abd bin Humayd fi musnadihi, Abd bin Humayd a cikin Musnad nashi ya ce, haddathani ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya bani labari. Qala haddathana Ali bin Mushar, ya ce Ali bin Mushar ya ba mu labari, anil Ahlat ibn Abdullah al-Kindi al-Kufi daga gare shi, an Ziyal ibn Harmalat al-Asadi, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala, daga Jabir dan Abdullahi Allah shi yarda da shi ya ce, shi Jabir bin Abdullahi yana ba da labari ya ce, ijtama'at quraishun yawman, wani lokaci Quraishawa suka taru mitin. Faqalu suka ce, unzuru a alamakum bisihiri wal kahanati wash shi'ri, suka ce ku duba a cikin ku ku ga wane ne yafi iya sihiri, imma dai sihiri na sihiri ko sihiri na iya magana da iya jawo hankali da iya dialogue da iya tattaunawa, wane ne ya ƙware abokanci, wane ne ya ƙware a iya waƙa. Falyati hadha ar-rajulu alladhi qad farraqa jama'atana, ya je ya samu wannan mutumin, suna nufin manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam wanda ya raba al'umman mu. Suna da'awar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya same su al'umma ɗaya suna bautar gumaka, ya zo da wani addini ya raba su. Wa shattat amrana, ya ɗaiɗaita al'amarinmu.
Wa abadinana, ya aibata addininmu. Falyukallimhu wal nanzur ma za ya ruddu alaihi, ya je ya tattauna da shi, ya yi magana da shi, mu ga wata amsa zai bashi. Kage nan Quraysha yanzu sun ɗauki aje a tattauna da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan, a ga wai me yake nufi a wannan harkar. In kuɗi ne yake so, to a zo a bashi kuɗin. In mulki yake so, a zo a bashi mulki. In mata yake so, a zo a bashi mata. In wani abu, a je dai a ga wai me yake buƙata ne, a zo a yi mishi. Duk abin da yake so na duniya mu zo mu tara mishi mu bashi. Wannan dai da'awar da wannan abubuwan ta tsaya. Bayan sun bi duk abin da za su bi, shi sun cutar da shi iyayen da za su iya, sun cutar da sahabbansa iyayen da za su cutar da su. To kuma suka zo tsari na biyu, suka ga wannan bai sawa a bar abin da ake. To yanzu an koma abu na tattaunawa. Faƙalu, sai suka ce, ma na'lamu ahadan ghairu Utbata bin Rabi'a. Suka ce ba mu san wani ba wanda yake da dabara, yake da wayo, ya san funun na sihiri na waƙa da na waƙa, ya san dukkan wata loga ta tattaunawa irin Utbata ibn Rabi'a, ba kamar shi. To shine suka je suka same shi, suka ce a zo da Utuba. Da ya zo suka ce faƙalu anta ya Abal Walid, ya kai baban Walid bin Utuba, ka je ka samu wanda a wata ruwayar za mu karanta, wanda a wannan ruwayar ba a kawo me suka fiye mishi ba, amma malam ya kawo ruwayoyi da dama, wanda wannan ruwayar ma Imamul Albani ya inganta ta a cikin Sahihu Sira, sauran ma ya inganta su kuma za mu kawo. Suka ce ka je ka samu wannan mutumin, ka tattauna da shi, ka ji me yake so, ka ji me yake nufi. Fatahu Utuba, sai Utuba ya zo ya same shi. Faqala, ya ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad. Kuma wannan uslubin da kuke gani har yanzu ana yin shi fa. Har yanzu duk wani malami, duk wani mai kira zuwa a harrara al'umma daga bauta su zama 'ya'ya, a harrara a 'yantar daga al'umma daga bayi su zama 'ya'ya, a 'yantar da su daga zalunci, a 'yantar da su daga wa'yansu da suka haɗa kai suke cutar su, to sai an bi duk wannan abubuwan da za a bi. Sai an zo an tattauna da kai, in kuɗi kake so, da an baka gida mai kyau, an ma mota mai kyau, an sallame ka, shikenan sai azzalumai kuma su je su kwanta, ba wani abu. Domin in duniya daman watakila yaƙin da kake dan ba a yi da kai ne. To tunda an ɗan taɓa an baka, shikenan sai kaga mutum yayi gum. Kuma yanzu da yawa haka ake wa du'at na ƙasashe da dama, da Najeriya da sauran ƙasashe haka ake yi. Da an ga shi yasa wani ma yanzu ya fi mutane wasu suka fi so su yi tsawa, su yi cara domin a zo a same su. Dan za ka ga mai da'awa da kansa ka same shi, in ka same shi, kai wani kayi zafi, ya ce to ai na ji shiru ne kwana biyu. Sai an taɓa mutanen. To ana taɓa ka ko za a yi ma waya, ya kake haka namu, ya malam, haɓa malam, to kuma ma ji ka taɓa mu, to ai ku ne, ni ma shiru ne, abubuwa duk sun yi ƙasa, to turo account. Ana jefa mai 'yan miliyan 2 sai ka ji shiru, kuma sai ta ƙare. Har yanzu wallahi haka ake. Illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya kiyaye. Shi yasa fitowa ma ka yaƙi zalunci sai rinka zama da barazana a kanka, saboda in ba tare da kanka kake ba yanzu shikenan sai a wuce. Shi yasa wani in yana caran masu wa'annan manyan shugabanni aka wane ne da Allah rabu da shi, bari a tashi ku gani. Wani ma in aka tashi kiransa za a iya zo da kansa har falo, ya kama na haka kuma ai honorable, sai dai ai haƙuri, ai abubuwan ne ka san matsin ne yayi matsi. To wannan uslubin har yau ana yin sa. Shi yasa babu wani abin da yafi fitina shine ka zama a gaba wajen yaƙi da zalunci ko menene, to sai ka san ma kai wane ne kai, daga ina kake, me manufarka. To su ma sun zata za a zo a samu manzo sallallahu alaihi wasallam A ruɗe shi, to shine a zo a tattauna da shi a ga me yake buƙata. To shi Utbatu bin Rabi'a da ya zo sai ce ya Muhammad, yana nufin ya Rasulullah, ya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anta khairun am Abdullah? Kaji abin da ya fara ce mishi kenan. Yace kai kafi alkhairi ko mahaifinka Abdullahi bin Abdul Muttalib? Wannan tambaya ce mutahayyira wanda za ta hayyarar da mutum, domin yana jiran me zai ce. Duk abin da kake kira a kai da duk da'awar da kake kira, wanda yake bai yi imani da ita ba, in ya zo ya ce da abin da kake kira, ya zo ya ce wai kai kafi ko babanka, sai ka yi tiris. Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shiru bai ba da amsa ba. Manzo Allah ya san duk duniya ba wanda ya fi shi alkhairi, amma a wannan matsayin bai buƙata a faɗa domin akwai natijar da ake so a kai. Wannan shine da yawa daga cikin masu da'awa ba su gane ba. Akwai wanda ɗan bid'a da mushriki da me zai tsokano ka wata magana, akwai natijar da yake so, to sai kai shiru ka ƙyale shi. Yanzu sai zo ya ce ma iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam suna ina? Me kawo magana iyaye ba? Me kawo magana addini? Mu addini da muke, abin da kake yi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? In ka je lahira Allah zai tambaye ka ina iyayen manzo Allah, a tambayi kabari za a yi ma, dan me zaka tambaye ni? Kai suna ina? In ya faɗa to shikenan mu ci gaba da wata matsala, tunda ba matsala ce ta imani ta tauhidi ko rashin tauhidi ba. Imani matsala ce ta sallah, matsala ce ta kafirci ko munafunci, ba matsala wannan bace ba. Dan haka kai me kai imani na, to shikenan mu tafi a haka, mu je wata matsala. Kai me yasa kake wazifa? Shine issue din. Amma malaman sunna sun kasa gane wannan. Da an tsokala, daman ana tsokana ku ne ku yi bambami a samu inda za a toshe jahilai kar su fahimce ku, shine ma'anar. Amma kun ki ku gane, suna tsokana ku ne don ku yi wannan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce anta khairun am Abdullahi, kai kafa alkhairi ko mahaifinka babanka Abdullahi? Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai ba shi amsa ba. Fa qala anta khairun am Abdul Muttalib, kai kafa alkhairi ko Abdul Muttalib ya fa alkhairi? Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yin shiru, bai ce mishi komai ba. Qala fa in kunta taz'umu anna ha'ula'i khairun minka, in kana riyawa cewa mahaifinka Abdullahi da mahaifinsa Abdul Muttalib sun fi ka alkhairi, faqad abadul alihati allati ifta, to sun bautata ma gumakan yanzu da kake aibatawa. Wa in kunta taz'umu annaka khairun minhum, in kana riyawa cewa kai kafi su alkhairi, in ji Utuba fa yake faɗa mishi, annaka khairun fatakallam hatta nasma'a qaulaka, to i magana har mu ji maganarka, yanzu faɗa. Wato in kana so kafi iyayenka to faɗa mu ji kai waye. Na abin da yanzu ake magana mishi, duk wanda ya ce ubansa ba kowa ba ne ba, to kuma sai ka zira mishi ido, ba da abin da zai ce ma. To shi yasa in kana nufin cewa ka fi su alkhairi, to yanzu za mu saurare ka, me ka zo da shi. Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiru bai ce mishi komai ba, domin ba shine ishin ba. Wannan ba shine maganar da ya kamata a tattauna ba. Wannan an zo ne menene a wawantar da jahilai, a wawautar da mene, a je a fi ai manzo Allah ya ce ya fi mahaifansa, ya fi kakanninsa, ya fi su Abdul Muttalib ma duk ya fi alkhairi. Wataƙila tun a gidanka ma a tana ma wani wanda yake kare kama dan kai dan Abdul Muttalib ne ko dan baffansa ne Abdullahi, ya zo a ce ma to shi ma shi din ma ya biranta da shi. Wato propaganda za a ma mai yawa, so ake ka buɗe baki ka yi magana da wannan propaganda a yi ma a yaƙi waɗansu da yawa, wataƙila waɗanda suke ma ganin cewa akwai sauran dangantaka da za su kare ka, su ce to ai shikenan abin da ya haɗa mu shi ma ba wani abu ne ba a wajen shi.
Tunda ai zan fito in yi fito na fito saboda baban mu ɗaya, to baban ma ya ce ba wani abu bane, ko saboda kakan mu ɗaya zai fito ya ce to don haka wannan ba ta buƙatar, ba ajandar da ya kamata mu tattauna ba ce ba. Wannan ba ta da amfani tattauna wannan. Tattauna cewa ni na ce gumaka ba abun bauta bane, ko kun ce zo da dalili, zo da dalili, shine fa issue, shine issue. Ma a zo ana toni rara gefe, wannan ba shine ba wannan. Me kuke yi, mu muke yi, shine a zo a tattauna. To Utuba da ya ga haka, manzo Allah ya shiru sai ce inna wallahi ma ra'ayna sakhlatan khattun ash'amu ala qaumika minka. Yace wallahi ba mu taba gani ba wani wanda aka haifa sabuwar haihuwa wanda ya zama musiba da bala'i akan mutanensa. Haka ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin sakhda shine ɗan tinkiya ko ɗan akuya ƙarami wanda bai daɗe ba da aka haifa, to shine sakhlata. To in Laraba suna so su nuna ka zo da mutanenka wani mummunan abu, to sai su yi wannan jimla, sai su ce ma ra'ayna sakhlatan qattun ash'amu ala qaumika minka, ai aswa, ba mu taɓa ganin ba wani wanda aka haifa ya taso ba a daɗe da haihuwarsa ba a cikinmu, amma ya zama wani irin musiba ga mutanensa irinka. Manzala yana jinsa sallallahu alaihi wasallam ya ce farrakta jama'atana, ka raba jama'ar mu, muna haɗe ka zo ka raba mu, wa shattat amrana, ka lalata al'amarinmu, ka tsintsinka shi, ka ɗaiɗaita shi, wa ifta dinana, ka aibaita addininmu, wa fadahtana fil arab, kai ka ba mu kunya ma, ka kunyatar da mu a wajen Larabawa, hatta laqad tara fihim, har yanzu labari ya yaɗu ana ta faɗa a cikin Larabawa, anna fi quraishin sahiran, ana ce a cikin Qurayshawa akwai mai sihiri, wa anna fi quraishin kahinan, wasu rinka cewa akwai boka a cikin Qurayshawa. Wallahi Utuba ya ce wa manzon Allah, na rantse da Allah, ma nantazir illa misal sayhatul hubla, ba abinda muke gani sai kururuwan mai haihuwa lokacin da za ta haihu, an ya koma ba'duna ila ba'din bisuyu, kawai shashin mu ya tashi da shashi mai ta yaki. Su kuma wannan idan Laraba suka ce ma nantazir illa misal sayhatul hubla, abinda suke nema ba abin da ya rage kawai sai gari ya yamutse, mu ji an ce har ya yaƙi, wannan ƙabilar ta fito, wannan ƙabilar ta fito, mu ɗauko takobi a cikin Ƙuraishawa, wannan banu kaza suna kashe banu kaza, banu kaza suna kashe banu kaza, ba abin da ya rage mana sai wannan. So da shi Utuba yana ganin da wannan maganganun zai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daido, saboda bai san zurfin abun ba. Wannan yana magana ya ga ko abu ne sama sama, manzo Allah ya kage shi shi kadai yake son wani abu, shi yasa ake ta ma wannan bayani. Bai san shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ba wani abu ne da ubangijin sai ya umarce shi yayi, ba wani abu ne da za a daga kafa ba don wannan zancen. Hatta na tafana, ya ce har mu kasance muna mu ƙare wajen yaƙi, wajen cin karo da junanmu, ayyuhar rajulu, ya kai wannan mutum. Kaga duk yazo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin sa, shi da duk bai man magana ba, yace in kana inna ma bika haja, in kana da wata buƙata ce ta kuɗi, jama'ana laka hatta takuna agna quraishun quraish rajulun, to za mu tara ma kuɗi sai ka fi kowa kuɗi a cikin Qurayshawa. In harkar kuɗi ce, kana da buƙatar kuɗi ne, kana buƙatar ka samu abun duniya, ka fito da wannan, to yanzu ka faɗa mana kuɗi kake buƙata, za mu ɗora haraji ga baki ɗaya Ƙuraishawa, kowa ya raba dukiyarsa rabi ya baka, ka zamanto ka lillinka mu kuɗi, a ce kai ka fi kowa kuɗi a cikin Ƙuraishawa, shikenan mu huta. Ya ce wa in kana innama Bikal ba'a, in ko buƙata ce ta iyali da ta kai aure, fakhtar ayya nisa quraishin, ka zaɓi duk matar da kake so a cikin Qurayshawa, falnuzawwijika ashara, za mu aura ma 10. Ka je ka zagaya duk wadda kake so, kowace ce, ka ce wannan da wannan, har ka zaɓi guda 10, shikenan iyayenta su wanko ma ita su kawo ma, kuma kowa iya babanta shi zai rinka bata abinci so 3. Kai ba ruwanka kawai, domin dai ka bar wannan harkar. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faragta. Faragta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo nan da ya ji yayi shiru, sai manzo Allah ya ce ka gama ne? Qala na'am. Utbata bin ya ce na gama. Kaga faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kawai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Tanzilun minar rahmanir rahim. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Kawai manzo Allah ya fara karanta wannan suratul Fussilat. To kai kuma kaga a suratul Fussilat duk abin da dalilin aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da meye da maganganun Qurayshawa da kau da kansu da ba su tarihin mutanen baya, duk Allah ya yi. Da haka ta zama amsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya buƙatar wani dogon bayani. Domin haka ya ce hamim. Mun san duk waɗannan huruful muqatta'a din Allah madaukakin sarki kadai, in ma dai tafsirin su kace Allah madaukakin sarki kadai, Allahu a'lamu bi muradihi. Wannan aslam tafsirin sayyidina Abubakar da sauran wasu sahabbai. Wasu kuma suka ce a'a, kamar Allah madaukakin sarki yana cewa ga abubuwan da ake, ga baƙaƙen da ake haɗa alkur'ani da su, kuma ku haɗa, kamar ijaz ne in kun isa, ai da irin wannan harfa hamim, taha, tasim, alif lam mim, su wannan alphabet din, wa'annan Arabic alphabet din su ake haɗa Qur'ani da su, kuma ku haɗa. Sai Allah ya ce tanzilu minar rahmanir rahim, ai bi ma'anar inzal, tanzil bi ma'anar inzal, an saukar da wannan Qur'ani daga wanda ya siffantu da Ar-Rahman, shine mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai, shi ya saukar da su. Kitabun, wani littafi ne, fussilat ayatuhu, wanda Allah madaukakin sarki ya rarrabe ayoyinsa, Qur'anan Arabiyyan, kuma abin karatu ne da ake karanta da larabci, liqaumin ya'lamun, amma ga mutanen da suka sani. Bashiran wa nadhiran, Allah ya aiko ni mai bushara ne ga waɗanda suka bi, nadhiran ne mai barwaɗi. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, da yawa daga cikin su suka kauda kai. Kaga ga sunan su Utuba bin Rabi'a. To haka Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, ya ta karanta wannan ayoyi hatta balaga, har sai da ya kai fa in a'radu, idan har suka juya baya, faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa thamud. Faqul, kace ina gargaɗin ku, ina tsoratan muku da wata irin tsawa za ta halakar da ku, irin tsawar da ta halakar da Adawa da Samudawa. Sun san labarin Adawa, sun san labarin Samudawa, domin kusa suke da su, suna wucewa in za su tafi ma Sham, sai sun wuce ta garurukan. To anan, domin in ka duba ayoyin gabaki ɗaya, qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni, ko wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Duk waɗannan zaka ga wasu abubuwa ne a cikin shi Utuba ba zai taɓa ma sawwarawa ba, domin ana bayanin halittar sammai, halittar ƙasai, halittar kaza, wato ilimin ya fi ƙarfin ma mutum ɗan adam a irin mustawa. Ya ji manzo Allah yake zaro irin wannan ilimin. Kamar kai ne ka zo ka zauna baka da kowa, kawai mai ilimin biology ya zo ya ta yi, Na ya shiga geography, ya shiga physics, ya shiga ilimin sama, ya shiga ilimin ƙasa, ya nemi ilimin halitta, ya shiga ilimin kaza, yayi ana ta jawo sannan dole Utuba bin Rabi'a zai ruɗe, domin wannan ba irin maganganun ɗan adam ba ne ba, ba kuma shi maganganun manzon Allah da suka sani ba sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tashi, wanda sun san mustawas iliminsa da girmansa da tafiye-tafiyen da ya yi da wata irin experience gare shi da zai samu wannan. Wannan zai san cewa wannan wata magana ce fa babba. To a nan Utuba ya fara fahimtar cewa wannan duk yanda muke sawwarawa ba haka ba ne ba. Domin me? Domin yanzu ya zo ya ji Qur'ani da kunnensa. Shi yasa za mu karanta a gaba da aka zo aka ce me kaji kawai an sihirce kai, ce wallahi ba sihiri ba ne. Ni za ku gaya wa sihiri? Duk wani shaƙiyi mai yin sihiri na san shi kuma na san yadda ake yi. A ce bokanci ne, ya ce kakkure na mun hankali. Wani boka ne? Duk wannan shawaragin boka da fice-fice ɗinsa da ƙibce-ƙibcensa da duk na sani, duk wannan ba bokanci ba ne. Ce sha'ir ne, ce kai na ji mawaƙa fiyayyu, duk wani mawaƙi da kake sani na san shi, na san durubul sha'ir, ba waƙa ba ne ba. Aka ce ina, shi ma an gama da shi. Ai wallahi in ba a gama da kai ba dole sai kai wata magana. Shine Allah ya ba mu labari, innahu fakkara wa qaddar fa qutila kaifa qaddar. Yayi ta tunani to bai zai ce, ya ce to in huwa illa sihirun yu'thar, ya ce wani sihiri ne mai tasiri, domin ya rasa me zai ce. To lokacin da Utuba ya ji Allah ya ce fa a'radu, suka kau da kai. Duk wannan abin na Qur'ani da na wahayi da muka yi ma da maganganun nan da abautata ma Allah shi kadai, in suka kau da kai to fa qul anzartukum, ka ce to fa ina muku gargaɗi, hattaraku da me nike muku, wata tsawa da za ta zo ta halakar da ku irin yadda ta halakar da Adawa da Samuda. Qala Utuba hasbuka hasbuka, sai Utuba ya ce ya isa ya isa ya isa ya isa, tsaya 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 tsaya, ma indaka ghairu hadha, baka da wani abin da zaka faɗa mun banda wannan, banda wannan da kake karanta, ka faɗi wani abun mana. Qala la, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni wannan ne. A wata ruwayoyin bayan ya ce hasbuka hasbuka ma inda ka gairu haza, wanda za mu karanta, sadda yawa manzon Allah magiya ya duba zumunci, ya duba Allah, su ƴan uwansa ne, dan Allah kada wannan musibar ta sauka. Domin ya san cewa manzo sallallahu alaihi wasallam dan da ya zo ya faɗa Quraysh ya ce abin da nan na ji yana karantawa kun san bai taɓa ƙarya ba, kuma ya ce gargaɗi yake mana, to ni dai na roƙe shi, na haɗa shi da zumunci, na haɗa shi da yadda muka taso tare, na haɗa shi da ƴan uwantaka, ya ɗaga ƙafa, ni dai na tsorata. A wasu ruwayoyin da za mu karanta da ya zo ma gida ya tafi, Qurayshawa kawai suka daina ganinsa saboda yana tamla nanata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi. Ayoyin nan suna ta zuwa suna ta dawowa, suna ta zuwa suna ta dawowa. Shi kaɗai kawai sai a ga yana kwance da matarsa ya firgita, yana ta karanta ayoyin Alƙur'ani. Qurayshawa har suka nemo shi, wanda za mu ji a gaba. Suka zo suka ce faraja ila Quraish, da suka nemo shi faqalu ma wara'ak, ya ce menene kuma, to me ya faru? Suka tambaye shi, ka tafi mun aike ka kuma shiru sanda muka nemo ka, wai me ya ta kasance kai da shi? Qala ya ce ma taraktu shay'an ara annakum tukallimunahu bihi illa kallamtuhu. Yace wallahi ba wani abu da na san za ku mishi magana face na mishi. Duk abin da kuke so a faɗa na faɗa, duk wani hikima da kuke so na yi. Qalu fa hal ajabaka, suka ce shin ka amsa, sun amsa maka? Qala la. Ya amsa maka? Qala la. Ya ce wallahi bai ce komai ba. Wallazi nasabaha biniyatan ma fahimtu shay'an mimma qala. Yace na rantse da Allah wanda ya dasa ta, yana nufin abin da ya ji bi qasdin, Wannan abin da ya faɗa, wanda ya yi ya san me yake, wanda ya faɗe shi ya san abin da ya faɗa kuma ya san me yake nufi. Amma ni ma fahimtu shay'an mimma qala, ban fahimci komai ba da abin da ya faɗa. Gaira annahu anzarakum sa'iqatan mithlu sa'iqati adin wa Thamud. Abinda kawai na iya ganewa, ya gargaɗe ku da kwatankwacin musiba da bala'in da aka halakar da Adawa da Samudawa. Ni dai kawai abin da zan iya fahimta a dogon zancen da ya mun. Qalu, sai Quraisa su Abu Jahal suka ce, waila, kai canka, tir da kai, yukallimuka ar-rajulu bil arabiyya ma tadri ma qala. Mutum yayi ma magana da larabci kuma yanzu ka zo ka ce mana baka san me ya faɗa ba. Shi fa wannan Utuba ƙwararre ne a cikin su, ba wanda ya fi shi jin larabci, ba wanda ya fi shi hikima da sanin karin maganar larabci. Shi yasa ma aka gayyato shi. Yanzu ya zo gashi an gayyato shi din, ya ce wai me bai fahimci komai ba, shi dai kawai tsawar gargaɗin kawai ya riƙe. Ƙala la, shi dai ya ce wallahi ban fahimta ba, wallahi ma fahimtu shay'an mimma qala ghaira zikri sa'iqa. Ni dai ban fahimci komai ba, kawai abin da na fahimta tsawa za ta zo, za a kashe mu. Ni kawai abin da na fahimta, in za ku shiga taitayin ku, ku shiga taitayin ku. Ni dai ga dunkulallen saƙon kenan, abin da kawai na gane kenan. To kaga za mu karanta ruwaya ta gaba wadda ta fi fitowa fili da wasu abubuwa da siyaƙi na gaba. Malam ya kawo siyaƙai siyaƙai kusan har guda huɗu, wanda kowanne akwai wani ƙari da ya a ciki wanda za mu ƙara fahimta. Duk wannan yana koya maka uslub na da'awa, da yadda ake muƙabala, da yadda ake tattauna da mutane, da yadda ake yin abubuwa. Zaka ji duk yadda yake koya ma, kuma da yadda ake tashi yaƙar addini da masu addini ta koma hanya, da kuma yadda ake propaganda. Da haka zamanin midiya ɗin nan da kuke gani, dukkan mu sai mun kiyaye. Sai an ƙaga ma maganar da ka faɗa ba, sai an yanke ma maganar da ba ita kai ba, sai an yanke ma. Ko yanzu maganganun da ake ta yi wanda ya hargitsa hazo na Sheikh Malam Lawan da ake ta yi, ai in ka duba maganar shi, in ka ji maganar na farko yana buga misali ne da ɗan Kala Kato da ya ce kaza, to kuma sai aka juye ta a matsayin shi ya ce. An turo min cikakken maganar na ji, kuma na kira shi na ce wannan maganar na ji abin da ka faɗa, amma yana da kyau a fito a ƙarawa mutane bayani, ba don waɗanda suka firfito ba ɗin nan. Addini ba hayaniya ba ne ba, ba za mu kashe ka ba ne ba, za mu ƙona masallacinka, za mu ƙona gidanka, za mu menene. Ni dai abin da na yi imani na sani, ba yanda za a yi Malam Lawan Abubakar ya yi maganar da zai mummunan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yana son shi, ba zai yiwu ba. Amma na yarda zai iya yin kuskure, zai iya lafazin yarinta za ta iya ɗaukar shi ya yi magana, za ta iya ɗaukar shi kuma zai iya yin kuskure, don ba annabi ba ne ba. Daka magana ce ɗaya biyu, in maganganun akwai kuskure akwai kuskure, in ba kuskure ba kuskure, haka suke a littafi amma ba su da ma'anar faɗa. Ba ma buƙatar wannan maganganun. Mu abinda muke buƙata maganganun addini da abubuwan da ya shafi aƙida da abin da ya shafi sallah, azumi da tarbiyya da ɓarayi da zalunci da kawai wannan muke buƙata. Shikenan, period. Amma a juya magana a ɗauke ta wani abu na daban. In Ahlus sunna, in mu ba mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to dan me muka danganta kanmu da cewa Ahlus sunna ne? Ba wani Ahlus sunna da babu wani, shi yasa ma ai muka fita, Ahlus sunna suka fita daban, saboda babu wani mai girma da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen su. Ruwayoyi kuwa suna nan da yawa sun inganta, amma ilimi ilimi ne da abubuwa da lokacin da zaka faɗa da wajen da zaka faɗa. Akwai hadisai da yawa hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi ingantattu ne sun yi inkari.
Aisha da aka zo aka ce mata radiyallahu anha, ummina Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a kazare, haka tace kalla, haka tace a'a, haddi tace wa Ibn Abbas hadithu an-nasa bima yaqilun, ka rinka faɗa mutane abin da za su iya ganewa. Kana so su ƙaryata Allah da manzansa? Haka ba mu wani yanzu ba ruwanmu da wani magana an yi fitsari a kaza an yi, ba shine issue ba, ba shine issue ba. Duk wannan issue din na hadisin Ummu Haramin, na hadisin fitsari a tsaye, na hadisin iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai Ahlus sunna suna da hankali ya kamata su daina tattauna su ma. Wayannan ba su ne sunna ba, ba su ne ɗariƙa ba. Sunna daban, ɗariƙa daban. Ku zo ku tattauna menene addini, menene sunna, meye ɗariƙa. In har na mutu na je wajen Allah ba a tambaye ni wannan ukun ba, ban san su ba, na ce ba ruwana da su, za a ce ba zan shiga aljanna ba? To me za su ƙara mun, me za su raga mun? Illa dai kawai in yi ta bayanin su, a ɗauke su, a yi propaganda da su, a yaƙi jahilai da suke so su fahimci addini. Shine kawai makasudin wannan issue ɗin. Tun yaushe ake yin su? Shekara 40 ana ta yi. Haka malamai su koma yarfe, su koma tsari, su koma duka biyun fa. Ban ce ba ɓangaren ɗariƙa, mu kanmu a ɓangaren sunna da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren ƴan ƙalaƙato da ɓangaren duk abu ne ya zo ya rikici, kowa yake nema ya saki hanyarsa da ta dace ya hau. Shine matsalar. Don haka dukkanmu mu ji tsoron Allah. Malaman Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah, ku karantar da al'umma. Malaman sufiya ba wai ka fito ka yi ɓaɓatu ba, ka ce jinin mutum ya halatta ko kaza, ai sai ka tsayan ma hujja, har sai ka tufar da shi kwana 3, sai ya zo ya ce ma ba haka yake nufi ba, baya nufin tozartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya san hukuncin wanda ya tozartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai jira a musulunci? Me za ka ɓata lokacin ka kana sallah kana azumi in kai wa manzon Allah irin wannan munanan maganganu? Me za ka jira? Ai ɓata lokaci kake kai sallah kai azumi. Haka ya kamata ku ji tsoron Allah. Ba da haka ake addini ba, ba da ƙarya ba, da ƙage da juya magana ake addini, ba da haka ake addini ba. Dukkan mu fa dan Allah, dan a fahimta ake yi. Kai da kake kira kan sufiyarka dan a gane, to ci gaba da kira a gane. Kai da kake Ahlus sunna dan a gane, ka ci gaba da kira a gane. In dan Allah kake, in kuma dan ta more kuke yi, ku ba da haushi, ku hargitsa mutane, ku yi, to shikenan Allah yana kallon kowa kuma ya san zuciyar kowa. Ba ruwan Allah da sunnarka, ba ruwanka da sufiyarka, ba ruwanka, zuciyarka yake kallo. Dan me kake yi? Allah ya san dan abin da kake yi. Haka wannan issue kuma ɗalibai na Ahlus sunna ina muku nasiha, dan Allah ku daina tattauna irin wannan issue a kasuwa ko a wajen sana'a ko a cikin unguwa da mutane. Wannan ba tattauna issue ɗaliban ilimi ba ne. Da wani ya kawo muku wannan, ku ce a tattauna me farillan sallah, me nawaqidul kufri, me yake warware musulunci, me yake warware alwala, ku rinka tattauna wannan. Menene ma'anar kuɗin haram, me ya cin kuɗin haram, ya yake hukunci, ku rinka tattauna wannan. Ku daina tattauna wannan a kasuwa, ku daina biye su. Duk wanda ya shiga tattauna wannan ana zaƙulo ka ne a je a ce ku zo ku ji me mutanen za su ce, dan a toshe wasu su kasa fahimtar ka. Haka wannan ba abin tattauna ba ne wannan maganganu. Dukkan wannan hadisan da ake karanta ba, duk malamai fa su Abubakar Gumi, su Dr. Ahmad Bamba, su waye duk sun karanta. Dr. Ahmad Bamba wasu hadisan ku je ku duba ƙasar ɗinsa yanzu da ya zo bai ma fassara ba, a larabcin ya wuce, ya san me yake, bai fassara ba. Da an je qala haddathana fulanin qala rasulullahi sai to qala sallallahu alaihi wasallam, sai haddace wuce kawai, sai fassara sai wuce, saboda ya san fassara wannan ba wani daɗin imani ba ne ba ko rage imani. To dan me zai za a mu daina ƙage, mu daina ƙarya, mu daina yarfe, mu daina juya mutane magana. Yin haka ba zai fitar da mu ba, za mu haifar da ɗa mai ido ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu.